Bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau.
Wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Hello, sunana Afnan.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank
A kashe kuma wayar matar tawa. To amma wace ce ta kira ni ta ce sunanta Afnan, sunan matata?
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau.
To amma wannan jinin wani ko dai an suma da ni na farfaɗo. To idan an suma da ni ko kuma na suma, yanzu ina Afnan take kuma ina Zara? Dole ne wani abu.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Wa alaikum assalam. A'a, Mama Ahmadu, yau kai ne a gidan namu?
Wallahi ni ne. Wani abu ne yake damuna. Shi ne sa na zo wurinki domin samu warwara.
To, ikon Allah, ai ya kamata a ce ka zauna, kuma ya kamata a ce mun gaisa kafin wa'innan maganganun ko?
Gaba ɗaya a ruɗe nake. Kaina yana neman bugawa. Shi yasa na zo wurinki domin in samu warwarar tufkar da rufe mun sani na.
Dama sau da yawa idan an ganka a nan gidan ba don Allah kake zuwa ba.
Kuma dai yaya ne, ai buƙatar maji haji sallah. Ko? Kuma na ga idan wani abun damuwa ya same ni, wurinki nake fara zuwa.
Kashin da daɗin baki. To yanzu dai ka faɗa min mecece matsalar da duk ta sa ka ruɗe haka.
Na mafarkin na ci amanan Afnan.
Kuma da na tashi na ga abin da ya faru a mafarkin ya faru.
Ban gane ba, menene ya faru a mafarkin?
An kashe ta. Jini kaca-kaca. Kuma da na tashi na ga jinin.
Ita kuma fa, ina gawar Afnan ɗin yake?
Wannan shine babban tashin hankalin. Ban ganta ba. Ina ganin an zo an ɗauke ta ne, ni kuma an sumar da ni.
Ina ga haka ɗin ne, su ma kai sai aka wuce da ita zuwa gida. Amma ya kamata a ce idan har mutuwa ta yi, ya kamata a ce wani ya dawo ya maka maganar ko?
Kina ganin ba mutuwa ta yi ba?
Tabbas, ba na tunanin mutuwa ta yi. Da mutuwa ta yi da yanzu maganar ya same mu. Ina tsammanin kawai an tafi da ita gida ne. Kuma ai ya kamata a ce an kira ka yanzu ko?
Me yasa ba su kira ni yanzu ba? Gaskiya ya kamata ne wani abu.
To yanzu mu yi abin yi. Kuma ya maganar jinin da kace yana ɗaki?
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Mu je mana.
Mu je.
Sirrin kyau.
Kin ga wukar kuma a mafarki na ganta. Wallahi duk abin da ya faru a mafarki ne.
Ikon Allah, kuma ga wukan nan. Da kuma alamun kisa aka yi da shi.
Kwarai da gaske. Mu shiga daga cikin ɗakin ke gani.
In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Na shiga uku. Subhanallahi, wallahi gashi ya tabbata.
Kin ga jinin kace-kace ko? Kuma na tashi ban ganta ba. Gaba ɗaya ni a ruɗe nake.
Dole ka ruɗe, wallahi yanzu ni ma haka a ruɗe nake.
Salamatu, yanzu menene abin yi?
Kawai ka je gidan, ka je ka ji yanda ake ciki.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Barka da malam.
Yawwa, barka. Assalamu
alaikum. Salam. A dala an ce ko su muna ciki?
Umma. Umma suna ciki.
Ok, dala ko za ka yi ce musu da ɗan yi magana da su.
Ok. Wa zan ce kenan?
Eh, ka ce musu ɗan sin.
Za ka shigo.
Ok,
bismillah.
Yaro daga ina?
Umma. Ni da kuma abin zama ya zauna. Zo ka zauna. Baba ni baran zan dawo. Ba
Baba Ahmad ne fa, sirikinku, ɗanku.
Wai wani Ahmad ɗin ki na yaro, ba mu gane me kake nufi ba.
Wato Malam Ahmad, maganar gaskiya ba mu san ka ba. Muna nufin ka sanar da mu inda muka san ka.
Allah sarki. Ko dai ni ne dai Ahmad, mijin Afnan.
Subhanallahi. Wace Afnan ɗin? Yaro, me kake nufi?
Ahmad. Babu, na san ba za ka yi min wasa ba. Me yasa kuke kamar ba ku gane ni ba? Afnan ne ta zo gida jiya gaishe ku.
Yaro, don Allah ka daina ba mu tsoro. Wace Afnan ɗin da ta zo gida jiya?
Yaro, maganar gaskiya ba mu fahimce ka ba kwata-kwata. Kana ta maganar Afnan. Shin Afnan ɗin yaushe ta zo gidan nan? Kai ɗin yaushe ka zama mijinta?
Ni wallahi gaba ɗaya ya ruɗa ni malam, sai kake mai taɓa hankali?
Subhanallah. Ban gane ba. Afnan da ya zo gida jiya. Kuma har da komai yawa. Ta ce ba ta zo ba sai
Yanzu fa idan na ce maka namiji mai dakon jaka, sai ka ce min ba haka ba ko?
Ai dan ba a waje ba ne. In a waje ne ban taɓa ɗaukar jaka.
Me kake nufi? Yanzu ba za ka iya ɗaukan jakata ba?
Zan iya, saboda ke matata ce.
Ba ni jakata. Mijina.
Matata.
Ka san ko ina matuƙar son ka?
Ina son ki fiye da yadda kike zato. Kuma ina son yadda kike so na. Saboda son ki a jini na yake. Ya riga da ya gaure da duk wani ɓargo da ruwan da ke rayar da zirga-zirgar numfashina. Me yasa zan nemi dalili? Kawai ina son ki.
Kaga mami tana kira na ko? Ake mun jin daɗin waɗannan daddaɗan kalaman naka.
Ki ɗauki wayar, yana da muhimmanci.
Hello mama.
Baki taho ba 'yar mama.
Wallahi mami ga nan tahowa yanzu yanzu haka ma maganin nan da nake miki na shirya.
Muna nan gida ya cika, kuma ke muke jira mu aika kayan biki. In baki zo ba dama aikawa. Ke da Ahmad din za ku taho?
A'a mama, ni kaɗai ne zan zo saboda Ahmad yau yana da wata tafiya da zai yi.
To shikenan, sai kin zo.
To shikenan yana zo, na gode.
Ita Afnan ɗin ne suka yi wayar da mahaifiyarta haka? Har kuma ka ji muryar mahaifiyarta?
Kwarai da gaske.
Yaro, ko za mu iya ganin hotonta? Subhanallah.
Subhanallah. Malam Ahmad, a ina ka samu hoton nan? Sannan kuma ya kai shekara nawa a wayanka?
Kwanaki 4 kenan da yin wannan hoton a wayata.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Baba, wai me ya faru? Ina Afnan ɗin ne? Ko dai
Malam, Ki faɗa mai gaskiya. Ni yana rikirkita ni, kuma yana ruɗa ni wallahi.
Baba, kada a ce abin da ne mafarki haka.
Wato maganar gaskiya, Afnan ƴar mu ce, amma ta daɗe da mutuwa.
Ta mutu.
Ta mutu. Da daɗewa.
Jiya? Na shiga uku. Koko yau?
Afnan shekaran ta 2 da mutuwa. Ba jiya ba, kuma ba yau ba.
Shekara ko dai kwana? Baba, kada ka ruɗa ni mana. Yaushe ta mutu?
Rashin Afnan shine mummunan rashi da muka taɓa yi a rayuwa. Shekara 2 kenan da wata 3, ko kwana ɗaya ba zan iya mantawa ba. Kuma Afnan ta rasu ne ba tare da ta yi aure ba.
Ni fa mijinta.
Mu kanmu abin da ke ɗaure mana hankali kenan. Afnan shekaran ta 2 da mutuwa. Kuma ta mutu ne bata yi aure ba. Kai din ne ba mu san inda aka samo ka a tarihin rayuwanta ba.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Mazaji, wanda aka fi sani da Malam Hudu Jarumi a masana'antar Arewa Comedians. Na san kun fara kallon Sirrin Kyau Sabuwar Fuska. Sannan kun ga fim ɗin yadda yake tafiya. To, fim ɗinmu mai suna Sirri Na Ne, episode 6, mun canja channel ɗin da mu dinga kawo shi. Kai tsaye za mu dinga kawo shi ne a Afaka TV. Yawa. Ku zo ku yi subscribe ɗin Afaka TV. Za mu sake shi gobe ranar Juma'a insha Allah. Ku zo ku kalla, ku kalla, ku kalla. Mun gode. Naku Mazaje Ne.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci, wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Rabon da in siyo ma naman kare.
Naman me?
Naman da na siyo ma a gurin Ya'u Bakuli.
Tsaya man, naman kare? A hap hap. Yanzu naman kare nake ci?
To har naman masa ka ci wurin ga. Ka ci na kusu. Har da na kwaɗo ko?
Har da na kwaɗo. Ba irin naman da Mu da muka yawo a daji.
Babu irin naman da baka ci ba.
Kuci na yi, a zan je Indiya ne, ba zan ɓadda kama ba.
Za ka je can Indiya, mata biyu ma za ka aura.
Kaga yaka aure Firiyanka da Ashwariya. Mun ga abin da kai.
Eh, wallahi mun ga komi.
Wallahi ni na ga ATM a tare da kai.
Baro baro wallahi.
Saboda haka dan Allah ya aji ka gan mu nan da ka gan mu faqara'ul ladina amanu ne.
Su ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
Ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Haba Sani,
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakan na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga ban ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushin giwa.
Zan bi shi kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida su Aisha. Taimake.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wutaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji ga gargasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar rakashewa.
Na hiki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To, bari in tuɓe sai mu da kun gani da kai.
A tsaya. Da gina ki haka.
Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au!
Mama, an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki? Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke.
Ke dalla dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Kyale ta mama. Abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a.
Abba? Bura uban nan, wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba, wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ba wanda kusan gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya.
Baba, Umma barci take yi?
Inda kike so. Muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Kin fi ƙarfin ki magana iyayenki. Nan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta.
Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Honta. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.
Wasiƙa ta.
Me yasa kake so ka wahalar da zuciyata? Me yasa kake son ka ruɗa ni da wasiƙunka?
Saƙon da nake tura miki ɗan aike ne. Ina yin haka ba wai don wahalar da zuciyanki ba ne.
Zuciya babban ma'adana ce da ta mallaki sirrika masu daraja da suke harhaɗa kansu domin samar da farin ciki a duniya.
Allah dai ya sa iyakan nan karatun ta su tsaya, don ban cika haddace kalamai masu kama da tatsuniya ba.
Kina da wulakanci, kina da jiji da kai, kina da girman kai. Yanzu dan Allah mai matashin can ya make ki kamare shi?
Wasiƙa ta.